CNSP ta yi na'am da bada lasisin haƙar ma'adini na charbon ga wani kamfanin ƙasar China mai suna Wanda Group SA don fara aiki na haƙo da ma'adini na charbon a ƙasar. Wanda kamfanin tuni ya yi na'am da zuba kuɗaɗe domin fara tafiyar da wannan babban aiki wanda gwamnatin ta yarje mishi da ya fara aikin nan take. Wani babban al'amari wanda zai samar da kuɗaɗen shiga masu tarin yawa wanda suke da matuƙar muhimmanci ga ƙasar da ma al'ummar ƙasar. Wannan ya biyo bayan taron da shugaban ƙasa ya jagoranta na Conseil des Ministres a ranar jiya Laraba. Taron da ya tattauna manyan batutuwa domin ci gaban ƙasa, wanda ya yi diba akan muhimman abubuwa wajen tafiyar da ayyukan ƙasa da ma inganta wasu abubuwan. Wato kafin mu koma cikin batunmu na aikin da kuma irin kuɗaɗen da ƙasar za ta samu, za mu ɗan yi bita kaɗan daga cikin abubuwan da aka cimma a taron da ministoci suka jagoranta, wato a taron da ministoci suka gabatar a ƙarƙashin jagorancin mai girma General Darme Abdulrahman Tchiani a ranar jiya, wato 22 ga wannan watan na huɗu shekarar 2026 da muke ciki. Kamar yadda bayanai suka bayyana mana, an tabbatar da cewa akwai manya-manyan ayyuka wanda gwamnatin ta yi na'am da za a fara sunan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan, wanda gwamnatin ta tattauna kuma an ware kuɗaɗen da za a yi aikin. Daga cikin manyan aikin da aka bayyana akwai hanya ko kuma mu ce titi kwalta ta Zinder Maradi da kuma Niamey Filingué da kuma wasu hanyoyi a cikin babban birnin ƙasar, wanda manyan ayyuka ne wanda gwamnati ta ware kuɗaɗe masu kauri domin a yi su wajen inganta hanyoyi domin sauƙaƙa zirga-zirga ga al'ummar ƙasar. Wannan babban al'amari ne wanda zai kwashi kuɗaɗe da dama, kuma gwamnatin ta ware duk kuɗaɗen da za a yi aikin, kuma an bayyana cewa za a tafiyar da wannan aiki nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan. Wannan aikin za a yi shi ne domin ci gaba da gyara hanyoyi har ma da sauƙaƙa ma al'umma wajen wahalhalun da ake fuskanta wajen shige da fice a cikin ƙasar ko kuma zirga-zirga a bakin tituna. A shirye-shiryen da gwamnatin take na ci gaba da kyautata alaƙa ko kuma wato toshe kowace irin hanya ta baraka wajen samar da takardu ga wasu al'umma ko kuma mutane marasa gaskiya, musamman ma a yanzu da ƙasar take ci gaba da yunkuri na raba sababbin takardu mallake 'yan ƙasar, kama daga sabon launi na passport da kuma carte biometric ko kuma sabuwar takardar mallakin ɗan ƙasa ko kuma takardar shirin ɗan ƙasa, wanda ƙasar take ci gaba da ingantawa ko kuma take shirin fara raba su ga al'ummar ƙasar nan da 'yan kwanaki kaɗan. Gwamnatin ta horar da wasu jami'ai na musamman wanda za su ringa bincike domin gano duk wasu mutanen da ba su cancanci mallakar wannan sabuwar takardar shaidar ɗan ƙasa wanda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar take shirin fara rabawa ga al'ummar ƙasa. Wannan tsari ya biyo bayan yanda wasu 'yan ƙasa suka yi kira akan cewa yana da kyau a tsaurara matakai wajen samun takardu ko kuma shaidar 'yan ƙasa wanda al'ummomi wanda ba su dace ba su mallaka, wanda suke mallaka cikin sauƙi. An horar da jami'ai na 'yan sanda na musamman wanda za su ringa bincike domin gano duk mutanen da ba su cancanta ba ko kuma wanda za a iya gano takardun aihuwa, wato acte de naissance nasu na bogi, ko kuma wanda ba su cancanci a basu takardar carte ba. Wato an horar da polisai ko kuma 'yan sanda da dama wanda za su ci gaba da bincike da kuma tsaurara matakan da za su hana duk wani wanda bai cancanta ba samun takardu. Wani babban abu ne wanda ya biyo bayan shawarwari ko kiraye-kirayen da al'ummar ƙasar suka yi a kwanakin da suka gabata, kuma wannan ya nuni da cewa gwamnati ta ɗauki shawarwarin. Hakan ya sanya aka horar da jami'an 'yan sanda na musamman wanda za su diba wannan batu kuma a ci gaba da bincike da ma kama wanda ba su cancanci a basu wannan takardu ba ko kuma wanda suka mallaki takardu na jabbu domin yaudara da damfara a cikin ƙasar ta zo ƙarshe. Kimanin zunzurutun kuɗaɗe kimanin biliyan 980 na Faransa kamfanin wato Wanda Group SA ya yi na'am zai zuba ga ƙasar Jamhuriyar Nijar domin lasisi ko damar da ya samu na fara aikin haƙo da wato gawayi wanda ake amfani da shi wajen samar da wutar lantarki ga wasu ƙasashe ko kuma wajen ci gaba. Wato wannan babban aiki ne wanda za a yi shi a region Tawa a wani ƙauye wanda aka bayyana, wato wanda yake ɗauke da wannan arziki. Wato wannan babban program ne ko tsari ne wanda aka shirya shi tun shekaru da suka gabata, sai dai hakan bai yiwu ba sai zuwan gwamnatin CNSP ta kakkaɓe wannan takardu kuma ta huddo su, har ma ta samu kamfanin da ya na'am zai zuba hannun jari domin tafiyar da wannan babban aiki. Wato idan muka diba muhimmanci wannan aiki, aiki ne mai matuƙar muhimmanci wanda zai samar da ayyuka domin rage adadi na masu zaman kashe wando a cikin ƙasar. Haka zalika zai taimaka wajen samar da kuɗaɗen shiga gwamnati ko kuma mu ce wato kuɗaɗen da za a yi ma al'umma aiki kai tsaye. Wannan babban mataki ne ko dabara ce wadda gwamnatin ta fito da ita, wadda ba shakka hanya ce wadda al'ummar ƙasa za su yi amfani da ita wajen ci gaba da wanda gwamnatin za ta yi amfani da ita wajen gina ƙasa. Idan muka diba irin yadda wato kamfanin ya na'am wato zai zuba wannan kuɗaɗe masu kauri kimanin biliyan 1 da wato kusan biliyan 2 na dolar, wanda su ne adadinsu ya kama kimanin biliyan 100, Wato biliyan 979, wato kusan kuɗaɗe ne wanda za su taimaka sosai wajen samar da abubuwa, musamman ma a yanzu yadda gwamnatin take ci gaba da samar da wurare da dama, wato take kashe kuɗaɗenta a hanyoyin da al'umma suke amfanuwa da su. Wannan babban aiki dai aiki ne wanda zai iya samar da wasu abubuwa mabambanta wanda ya kamata mu dibe su da idan basira. A matakin farko dai gwamnati za ta samu kuɗaɗen shiga kan da muka bayyana. Haka zalika a mataki na biyu za a rage masu zaman kashe wando, wato matasa daga cikin 'yan ƙasa za su samu aikin yi. A mataki na uku kuma za a rage karamcin wutar lantarki wanda ƙasar take fama da shi, domin akwai yarjejeniyoyi ko kuma abubuwa wanda gwamnatin ta wato ta ginda ya sharɗuɗɗuka akan dole ne kamfani ya samar da wani adadi ko kaso na wutar lantarki da wannan sinadarin da zai rinka haƙowa. Wato shine babban dabara ko hikimar da gwamnatin CNSP take amfani da shi ga duk wasu kamfanonuwa ko wasu abubuwa wanda za a ba su damar yin aiki a cikin ƙasar. Wato dole sai sun samar da wasu abubuwa wanda za a taimaka ma mutane ko al'ummar da suke rayuwa a karkara ko kuma a wuraren domin cin more irin wannan arzikin nan take kafin ma a fara samun kuɗaɗe ko kuma a fara yi musu ayyuka da irin kuɗaɗen da ake samu ta wannan fanni. Kamar yadda aka bayyana da wannan aiki ne wanda aka tsara shi ko kuma program ne wanda aka tsara shi tun shekaru da dama da suka gabata lokacin mulkin demokuraɗiyya, sai dai kasantuwar wasu ƙasashe na duniya sun bayyana akwai illa ko kuma akwai wato wasu wato irin matsantsalu da ake fuskanta idan ya kasance ana amfani da sinadarin charbon wajen samar da wutar lantarki ga al'umma ko masu rayuwa a wannan wuraren. Hakan ya sanya wasu da dama daga cikin ƙasashen Afirka suka yi watsi da irin hikima ko amfani da yake akwai a jikin wannan sinadari na charbon ko kuma samar da wuta wato ta hanyar amfani da shi sinadarin na charbon. Amma a halin yanzu gwamnatin CNSP ta fahimci wannan abubuwa duk ba gaskiya ba ne, yaudara ce. Hakan ya sanya ta yi na'am kuma ta yarda za a fara amfani da shi wajen samar da wutar lantarki ga al'ummar ƙasa, wanda program nan wato wanda tuntuni an ba da lasisi, nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a fara aiki. Wannan ya biyo bayan tattaunawa da ministocin suka yi a ranar jiya ƙarƙashin jagorancin mai girma General Darmai Abdulrahman Tchiani. A ci gaba da inganta zaman lafiya da ake a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, garin Tabbara da ya amshi bakuncin gwamnoni, musamman ma hada gwamnan jihar Agadez, a wani babban taro ko kuma tunawa da ranar wato ranar sulhu ko kuma samun daidaito tsakanin ɓangaren gwamnati da kuma ɓangaren 'yan tawaye wanda aka yi yarjejeniya ko sulhu a shekaru da dama da suka gabata. Wannan zama an tsara shi ne domin ci gaba da tattaunawa da ɓangarorin guda biyu wajen shawarta da kuma ganin irin hanyoyin da za a bi wajen ganin cewa wannan danƙon zumunci ko kuma wannan sulhu ya ci gaba da amfanuwa ko ya ci gaba da shimfiɗa a babban mataki wajen samun zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wannan babban ƙuduri ne wanda gwamnati take amfani da shi wajen faɗakarwa da kuma bayyana ma 'yan ƙasa bauɗaɗɗu wanda suke da mummunar manufa ko kuma ƙaramcin fahimta akan manufar gwamnatin CNSP wajen bayyana musu hakikanin abin da gwamnatin ta wato ta nufa kuma irin manufarta wajen ci gaban ƙasa. Kuma hakan ya samu halartar da dama daga cikin al'umma na ƙasa, musamman ma wanda suke tsofaffin 'yan wato tsofaffin 'yan tawaye wanda suke adawa da gwamnati mai mulki a shekarun da al'amarin ya gabata. Kuma wannan ya ƙara tabbatar da cewa ƙasar tana ci gaba da samun daidaito wajen bauɗaɗɗun al'umma ko wanda ba su da yarjejeniya ko ba su da fahimta akan manufa na gwamnatin CNSP. Haka zalika an yi amfani da wannan damar wajen bayyana ma al'umma na ƙasar Nijar da ƙasashen Afirka kan cewa zaman lafiya na ɗaya daga cikin abubuwan da suke da muhimmanci da kuma taka rawar a zo a gani, kuma shine silar duk wani ci gaba wanda ƙasa take takama da shi. An yi amfani da wannan damar wajen tunatarwa da kuma ƙara faɗakarwa wajen amfanin zaman lafiya da kuma wato bayyana ma al'umma na ƙasa kan cewa duk al'ummar ƙasa ɗaya muke, duk wanda ya yarda ya zo a zauna lafiya babu wani abun da za a rage shi da shi, kuma shi ma ba zai rage kowa da komai ba. Mu zauna lafiya, mu gina ƙasar mu, mu guji duk wasu fitintunu shine manufar wannan taro ko kuma tunawa da wannan al'amari da ya gudana a shekaru da dama da suka gabata. An ware wannan rana ce domin bita da kuma bayyana ma mutane irin muhimmancin wannan abu.